أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 11 ne ko? 11 ga watan huɗu miladiya, haihuwar annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2023. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Wato a jiya mun tsaya aya ta 60 a cikin suratu wato At-Tauba, wanda yake aya ce tana ɗauke da bayanai masu yawa da kumce kumce. Mun dai taba abin da muka taba, sauran kuma za mu bar su har zuwa gaba insha Allah ta'ala. Kenan za mu tashi akan aya ta 60 zuwa aya ta 61 a cikin suratu Tauba a shafi na 196. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma Allah ce wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Na'am, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa daga cikin munafikai akwai waɗanda suke aibanta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da al'amarin mi zakka, an gane ko? Sannan kuma Allah ya bayanin yadda ake rarraba ta ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ce a ba. Jiya dai mun ɗan kawo bayanai gurgudun a cikin wannan ko ba haka ba? To akwai wani alƙawali da muka yi cewa za mu fayyace matsalolin zakka na zamani a ƙarƙashin wannan aya. To da yake lokaci ya yi tsawo ko waɗancan bayanai sun ci lokaci, za mu bar waɗannan insha Allah ta'ala sai zuwa wato wajen aya ta abin nan, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Can muke son za mu gabatar da waɗannan bayanai, an gane ko? Eh, can ya kamata a gabatar da su, amma dai za mu ɗan yi ishara zuwa ga bayanin su, an gane ko? Kuma ko can saboda bayanan suna da yawa, yana yiwa mu kasa su gida uku ko huɗu. Abinda nake nufi shine in mun ga muna iya karasar da su mu yi su a wurin khudh min amwalihim sadaqa. In mun ga ba zai yiwa ba, mu raba gida uku ko gida huɗu, amma dai dukkan darasi in mun zo za mu rinka tabawa daga ciki in ho Allah ya tabbatar muna. To Allah ya faɗi waɗanda za a ba, ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi. Sun kace Allah ya ƙara fa'ul dan ya nuna waɗannan sun cancanta, sai ya bambanta. A yana iya kawo wawun war riqabi, ya ce wa fir riqabi wal gharimin, kuma ya ce wa fi sabilillahi, kaga ƙara kawo fa'ul. Wanda kuma mun kawo maganganu fi sabilillah, akwai maganganu na zamani. Shin ya halatta a ɗauki kuɗin zakka a ba masu zuwa da awa su je su yi da awa? Sheikh Ibn Uthaymeen ya ce saboda masu zuwa jihadi da makami yanzu babu su, masu fita su yada addinin Allah, an gane ko, jihadin da akwai kenan aljihadu bil lisan, ya ce ya halatta a ɗauki nasibul mujahidin a ba su. Na fata an fahimce ni. Sannan kuma yanzu ana nan ga tattauna wanda za mu zo, shin ya halatta a ɗibi kuɗin zakka, an gane ko, a gina masallatai da su idan suna da yawa, ko bai halatta ba? Ana nan ana tattauna ka wannan mas'ala, don sun ce shi ma na shiga cikin fi sabilillahi a gina makaranta. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka tafi cewa a'a, wannan bai inganta ba, sai dai fi sabilillahi jihadi ko abin da ya kama da shi. Amma dai Gina masallatai, musulmi ku fito ku gina masallatai da dukiyar da Allah ya baku. An gane ko? Almuhimmu shi yasa an ka maimaita ma waɗancan, kuma an ka kawo lamun inda an ka ƙara fa'un da fa'un don a nuna maka sun cancanta ƙwarai da gaske, kuma inda aka kawo wato abin nan maimaita lamun, wato an ka maimaita fa'un don saboda nuna maka cikin waɗannan kamar an hankalta ma wani haƙƙi ne wanda ana saka wani abu wato a cikinsa. Mun fahimci wannan da kyau ko? To da Allah ya ƙare bayanin wannan, idan muka diba akwai littafin da ya tattaro mas'alolin zakka ta zamani, sunansa Nawazilu Zaka, dirasatun fiqhiyatun ta'siliyatun limustajiddati zaka. Doktora ce ta Abdullah bin Mansur Al-Ghufaili da aka rubuta ta a ƙasar Saudiya, ina fata an fahimce ni. To wannan doktorakin ta tattaro akan mas'aloli na zakka, kuma wato an gabatar da ita. An gane ko? Jami'a wato abin nan Kulliyatu Shari'a ta Riyadh a Jami'atul Imam, nan ne aka rubuta wannan doktora. To ya tattaro mas'aloli da dama, amma saboda mun ci lokaci kusan kwana 2 a cikin aya ta zakka, nake ganin ya kamata mu yi haƙuri tunda akwai aya mai magana kan zakka, insha Allah can in Allah ya kai mu za a yi bayanin ta. Wato idan muka diba wannan littafin gaba ɗaya ya shafi mi? Ya shafi abubuwa ne kamar haka. Ya kawo ta'arifin zakka, ya kawo ta'arifin sabuwar mas'ala in ta zo cikin addini da kalmomin da suke nuna ta da bayanin da malamai suka yi. To sai kawo wasu sababbin mas'aloli cikin mallakan nisabi. Wasu mas'aloli ne waɗanda an ce wane ya mallaki nisabi zai fitar da zakka, to na zamani ne suka zo can da babu su, sai ya bayani kansu. An gane ko? Sai ya kawo wato matsalab guda biyu. Sannan sai ya zo cikin annawazil fi ma yajibu ikhrajuhu min amwaliz zaka, sababbin dukiya. An gane ko? Su nau'uka na dukiya da ya kamata sababbi ne a fitar musu da zakka, wajibi a fitar musu da zakka, sai da kawo mas'ala 16, ko mu ce mabhas 16. Sannan ya kawo annawazil fi masarifiz zakka, nawazil cikin masarifin zakka waɗanda za a ba su zakka, inda Allah ya ce a ba mutum guda takwas, nan guda shidda ya kawo, mabhath shidda. Sai kuma ya kawo mabhath na gaba, istithmaru amwaliz zakka, shin dukiyar zakka ya halatta ai kasuwanci da ita? Na fata fahimci ni. Kaga ga mas'ala ce da ya kamata a tattauna kanta. Me yasa ake cewa haka nan? Saboda a yanzu waɗansu dukiyarsu ta zakka ana iya a juya da ita kuma ta taimaki waɗansu musulmi. Ba sani ko mun fahimta ba. To ya kawo wannan mas'ala. Sai mas'alan ya kawo abin da mabhas guda uku, sai nawazilu zakatul fitri, tunda muna da zakatul fitri, ita ma tana da nawazil, sababbin mas'aloli. Mutumin da yake America an ce sai an hidda zakatul fitri, ko Faransa ko Rasha, kuma babu musulmi can waɗanda za su karɓar wannan, to ya za ka yi ka fitar da ita? Na fata an fahimci ni. Shin ya halatta ka tura a ƙarinku a fitar maka? Ya halatta in akwai kamar ONG, abin da ake kira organization na musulmi, an gane ko? Shin ya halatta ku tattara kuɗin ku bayar, tunda musulmi suna da yawa a Turai, a turo ƙasashen musulmi inda babu, tunda ita an ce a bayar da ita a inda kake. To yanzu za a hankalta ma yanzu can musulmin da ke can ba wanda za su ba. Sallan ma ba a ma san an yi ta ba in kana ƙasashen kafirai da ƙasashen arna. Ran sallah ba kamar ma ba ma sallah bace, don su ba su yin ta. To yanzu ya zaka yi da zakatul fitri, wa zaka ba? To in babu, ana iya tattara waɗannan kuɗin a turo su ƙasashen musulmai. To duka hakan gani ne tattauna, ya kawo mabhas guda huɗu ƙarƙashin wannan. Idan Allah ya kai mu wajen aya khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, tana yiwa mu kawo waɗannan bayanai gaba ɗaya, ko tana yiwa mu rarraba su hasba wato muqtadal hal, ayi bayanin su don ɗaliban ilimi mu ji sababbin mas'aloli da malamai suke tattaunawa akan su, kan mu tai mas'ala ba mu santa ba mu zo mu yi mata hawan kawara a haɗa cikin hatsari. Allah ya kyauta. To da Allah ya ce wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa at-Tahrir wa tanwir ya ce nan Allah yana bayani ne akan aqafina akan zikirin wasu ɗabi'o'i na munafikai, shine waɗanda suke kafa hujja at-ta'allul, suna kafa hujja akan abin da suke mu'amala, suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi musallama mu'amala da shi. An gane ko? Na wato da musulmai min al-hadar, na tsoro. An gane ko? Suna tsoron muminai su gane su, sannan kuma suna tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gane su, sannan kuma idan musulmi suka gano waɗansu alamomi, shine ya ce yutli'una alaihi min faltati nifaqihim. Falta shine kamar a ce abin da ya sukurbaka, ana dan gane wani lokacin munafincin su yana bayyana. Ina fata an fahimce ni. To shikenan sai su kafa hujja da cewa anna zalika irjafun min almurjifin bihim ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ai shi manzon nan Yana karɓar duk wata magana wadda an ka kawo mishi, bai tsaya ya bambance al'amura. Muna ana tare da mu shekara da shekaru kuma ana ce muna ba mu da gaskiya, kaza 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 kaza. Kaga wannan shine Allah ce wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. To kenan kaga wannan ɗaya ne daga cikin ayyukan su da kuma irin ɗabi'o'in su. Bayan an ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, aka yi i'tiradi aka faɗi waɗanda suka cancanta, sai aka ce kuma wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Mun ji wannan da kyau ko? Wannan shine alakar wannan aya da ayoyin da sun ka gabata. An fahimta, ta faɗi wani nau'i ne daga cikin nau'i na munafikai da kuma ayyukansu. Idan muka duba cikin asbabun nuzul, cikin al-isti'ab fi bayanil asbab, sun kawo asbabun nuzul ƙarƙashin wannan aya guda biyu. Guda daga Ibnu Abbas radiyallahu anhu, an gane ko, sun ce akwai wanda ake kira Nabtal dan Harith, yana zo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamna ya saurari bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ɗauki maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ma munafikai, sannan ya ce inna ma Muhammadun udhunun min wato abin nan kidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam udhunun man haddathahu shay'an saddaqahu, shi kaman magana yake wato kunya ce, duk wanda ya mishi magana yana yarda. Fa anzalallahu wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Wannan athar malaman da ke tahqiqi sun kace athar ne da'if, bai inganta ba, bai inganta ba daga cikin asbabun nuzul. Sannan athar na biyu da suka kawo ƙarƙashin wannan aya shine athar daga Suddi, Imamu Suddi yake cewa waɗansu mutane daga cikin munafikai sun haɗu, daga cikinsu akwai Jallas bin Suwaid bin Samit da Makhshi bin Humair da Wadi'a dan Thabit, sai suka so su afka cikin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sashen su ya hana sashi, an gane ko, sashi ya hana sashi, suna son su yi magani, sai suka ce, sai wani ce a'a ku bari, sai sun ce muna jin tsoron an yi balliga Muhammadan, kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da kuka faɗa kan shi ya kaifa yaqa abikum, sai shi afka akan ku, an gane ko. Sai wani faqala ba'dhum, sai sashen sai ce inna Muhammadun udhun nahlifu lahu fa yusdiquna, ai ko da labari ya zo gare shi sai mu rantsuwa da Allah mu ce ai ba mu faɗa ba, an gane ko, shikenan kuma sai yadda da mu. Fa anzalallah, sai Allah ya sabkar wa minhum alladhina yu'dhuna nabiyya. To waɗanga atharakin ta fuskar sanadi suna da mi, suna da rauni, amma da sun inganta da sai mu gane cikin munafikai ga sunayen waɗansu da suka faɗi irin wannan magana. Amma tabbas tunda Allah ya ba da labarin suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa udhun, tabbas wannan magana tabbatata ce. Ban sani ko mun fahimta ba, amma cewa kan waɗannan mutane ne ta sauka da sunayensu shine bai inganta ba. Dole ɗalibin ilimi sai kana bi a hankali wajen fahimtar mas'aloli na ilimi, domin wani shi ba ruwan shi, duk abin da an ka kawo mai bugawa na zai yi, an gane ko. To mu zo ga Jalalaini shi daga fassara ɗaiɗaikun kalimomi, ya ce wa minhum, daga cikin su ai almunafiqina, munafiqai, an gane ko, alladhina yu'dhuna an-nabiyya, akwai waɗanda suke cutar da manzo, an gane ko. Yu'dhuna fi'ili ne mudari'i, yu'dhi in an ce azahu ya cutar da shi, yu'dhi yana cutar da shi, yana nuna yau shi na yi kuma gobe ma zai yi, domin al-fi'lul mudari' yadullu ala al-hali wal istiqbal. Shi fi'ili mudari yana nuna yanzu da abin da zai zo gaba, ma'ana ashe ɗabi'ar su ce yau da gobe jibi da gata. Fi'ilul mudari yufidu at-tajaddud wat takrar. Yu'dhuna an-nabiyya, suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yake Nafi yana karanta yu'dhuna an-nabiyya ko bi aibihi, suna aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su aibanta shi. Gashi nan Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, ko ba haka nan ba ne? Wa yanqulu hadithahu, kuma yana ɗaukan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ma waɗansu. Ina fata an fice ni. Dama sun zo ne ba da fahimta mai kyau ba, in sun saurara kuma za su kai magana ko su canza ta bayan sun fahimce ta, ko dama ba su fahimta ba sai su je su faɗin abin da ba shi ba ne. Domin masoyinka shi ga tsaya ya saurare ka ya fahimci me kake son ka ci, maƙiyinka shi jiran ɗaya kai ka faɗa. Ina fata an fahimce ni. Da ka faɗa shi kenan ya sama shi abin da yake so dai ka faɗa, shi yanzu zai zuwa ya faɗi yadda kace kuma sai shi fassara irin yadda ran shi ya bashi ya ƙara. Ina fata an fahimce ni. Ɗabi'a ce ta mutumin da baya ƙaunarka, Allah kai mana tsari. Ina fata an fahimce ni. Wa yanqulu hadithahu, yana ciratar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ciratar da suka yi mata don su aikata ɓanna. Domin akwai wanda zai ɗauki magana ya kai ta wani wuri don mi, don gyara ko don alkhairi. Tana ya mutane su fahimce ta da kyau ko da ba za su fahimce ta ba, niyyar shi mai kyau ce, kuma ya faɗa da usulubi mai kyau. Amma akwai wanda zai zo ya ɗauki magana dama dan ya je ya kai ɓanna. Ka ji abin da wani ya ce, musamman gidajen manya-manyan masu kuɗi, gidajen manya-manyan 'yan siyasa, gidajen manya-manyan sarakai masu mulki, gidajen masu hannu da shuni, kullun galibin masu zuwa su kai waɗansu maganganu waɗanda suke ba na gaskiya ba, saboda nan ne abincinsu yake. Allah kai mu tsari. Wa yaquluna huwa udhun, kenan wa yaquluna suna cewa idanuhu an zalika, in an ka ce in Ku daina kai maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani wuri, li alla yuballighahu, dan kar wannan magana ta kai gare shi. An gane ko? Sai su ce huwa udhun, shi kunya ne. Ba an ce udhun, dan adam ai ba kunya ba ne ko? Nan dole sai ka ɗauke shi mi, ka ɗauke shi utliqal juz'u wa urida bihi al-kull, domin duk manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suke nufi, ba kunya shi kawai suke nufi ba. Ina fata an fince ni. To amma nan dole sai an tattauna akan mas'ala. Waɗansu malamai sai suka ce to nan tashbihul baligh ne. Tashbihul baligh, in an ka ce fulanun asadun, Muhammad asad, ai Muhammadu ba zaki ba ne, ana nufin Muhammadu kal asad. Kenan suna nufin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam huwa udhunun huwa kal udhuni, shi kamar kunya ce, bai iya hana kanshi duk maganar da ya ji dole sai ta shiga kunnen shi kuma yana yarda da ita. Masali ko mun fahimta ba? An gane wannan? To wannan shi dai ne. Huwa udhun, zalun tana da dhamma ala rama mai karatun alqur'ani udhun, amma Imamu Nafi ya karanta udhun, yayi mazalun sukuni. To amma in ba makarancin alqur'ani ba, ba kowa zai gane wani wuri an yi kuskure ba. Da wanda ya ce wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, da wanda ya ce wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya a misali tun da Nafi ne, wa yaqulu huwa udhun, wani bai bambanta ko ba ganin ba ne. Amma cikin karatun alqur'ani qira'ata an bambanta su, amma duk ma'anar su ɗaya. Nan yana daga cikin alqira'at wanda lafazi zai iya canza wajen faɗa amma kuma ma'ana bata canza ba, wanda galibi nan ne malaman ilmul qira'at suke ƙoƙarin nabbaha wato ɗalibai, domin su inda ake samun canjin ma'ana malaman tafsiri sai zaman to suna iya bambanta maka ma'ana. Wa yaquluna huwa udhun, suna cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tamkar kunya yake, kunne kenan, an gane ko, kal udhun. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa qul, kace da su ko ay yasma'u kulla qilin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam inji mai jalali kenan yana karɓar dukkan magana, wa yaqbaluhu, yana karɓa. Fa idza halafna lahu, idan muka rantse masa, anna lam naqul, mun ka ce mu ba mu faɗa ba, saddaqana, sai ya gaskanta mu. Kaji kaskanci, wai mutun yayi ma annabi ƙarya ya ce wai ya ji daɗi. Ina fata mun ce kamar malamin daga cewa in kai cin amana ka taho akwai wani lakabi da zan baka, shari'a sai lahira, ba dai nan duniya ba. To ina mallamta, ina tsoron Allah? Kai kowa abin da suka fata gaban Allah shi tsira, amma shi wanga da sunan mallamta ba a sani ba shin mallam boka ne ko boka ne ba, tunda ma mallam boka ƙarya ne, boka ne, tunda mallan tauhidi boka kuma shirka. To da shirka da imani suna haɗuwa? A ƙarya ne, boka ne. Ina fata an fahimce ni. Wai suna yi mashi ƙarya. To kulka ce huwa udhunun, shi udhunun mai saurare ne, mustami'un kenan, an gane ko, mustami' mai saurare, domin ta hanyar kunne ce ake saurare, sai ta ce qul udhunu khairin lakum. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam udhunu wato kunne na, mustami'in mai saurare, khairin amma na alkhairi, lakum gare ku, la mustama'a sharrin, ba mai ji ba ne na saurare na sharri. Ma'ana in ya saurari magana yana da hankali, yana da fahimta, yana da imanin da shi in zai saurari magana da kyakkyawar zuciya yake saurarin ta, zai kuma fahimce ta da mi, da fuska ta alkhairi. An gane ko? Wannan shine udhunu khairin lakum. An gane ko? Malamai suke cewa kenan qul huwa udhunu khairin lakum, kenan sai zaman to udhunu khabaru mubtada ne. An gane ko? Qul huwa udhunu khairin lakum, kenan an shafe huwa, asalin magana qul huwa udhunu khairin lakum, sai zaman to huwa shine mubtada, an gane ko, udhunu kuma shine khabar. Da ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna nabiyya wa yaquluna huwa udhun, kaga annan an huwa shine mubtada, udhun shine khabar. To qul udhunu khairin lakum, qul huwa udhunu khairin lakum. Ina fata an fahimce ni. Wannan shine asalin qira'a wanda yake ta inganta, udhunu khairin, wato zuciya, wato kunne na alkhairi, ma'ana mai saurare na alkhairi. Wannan ita ce qira'a ta tabbata daga jamhur. Amma akwai wata qira'a shadda, qul huwa udhunun khairul lakum. Qul huwa kace shi, to udhunun kunne ne, khairun kuma alkhairi. To nan ya za mu yi da wannan qira'a, ga udhunun ga khairun, ba udhunu khairin ba, ba idafa an kai ba. Ina fata an fahimce ni. To waɗansu daga cikin malamai suka tafi cewa shi udhunun nan ba kunne ake nufi ba. Da larabci ana cewa udhunun fu'ulun shine mai ji, wanda yana da kunne kuma yana ji, shine udhunun. Wani lokaci cikin larabci sai ga an kawo sifa ka unufun, unuf shine mutumin da mai yawan kyama abu, daga al'amfuna, domin da mutum ya shinshina abin da bai so sai kaga mai girman kai yana daga hancinsa, shi bai yadda ba, ko ba ka nan ba ne. Shululun mutumin da wato sashen jikin shi ya sanyi, wato daga adina ya adanu shine adina fa'ila ya adanu shine fa huwa udhunun, yana saurare. Shi yasa sha'ir ya ce waɗansu mutane summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bi sharrin indahum adinu.
Ka gani, summun kurame na, idza sami'u khairan dhukirtu bihi, in sun kaji an ambace ni da wani alkhairi, wa in dhukirtu bi sharrin indahum adhin, amma da an ambace ni da sharri azinu, sai kaji sun wato kunnan su sun koma rai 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 rai. Na fata fita kenan kalima ta udhun, sai sun kace nan ba kunya ake nufi ba, kunne nan sifa ce ta udhunun, shine mutumin da yake ji. Kenan sai zaman to udhunun wato mutum ne mai ji, khairul lakum mafi alkhairi gare ku, ko udhunun mai ji ne, khairul lakum na alkhairi gare ku, domin khairun yana zamantowa mafi alkhairi ko na alkhairi. Ina fata an fahimta, an gane ko? Haka dai malamai sun ka tafi cewa, duk da yake waɗansu malamai suka ce udhunun sai ya zamanto udhunun kamar matsayin mubtada, khairun ya zamanto khabar, an gane ko? Lakum kuma sai ya zamanto wato muta'alliqun bi khair. Haka waɗansu malamai sun ka tafi akan abin nan, akan i'rabin shi. Don haka dai akwai maganganu daban-daban da kuma kira'o'i, duk da yake waɗansu malamai suka ce qul udhunu khairin lakum, suka ce za a kaddara zu, qul huwa zu udhunin khairin lakum, an gane ko? A kinan mubalaga ce aka kinan shi ma'abucin kunne ne na alkhairi gare ku. Na fata an fahimce ni. To da an ka zo sai ce yu'minu billahi, yana yin imani da Allah, wa yu'minu yusaddiqu lil mu'minina, na gaskata da mu'minai, ko yana gaskata mu'minai fi ma akhbaruhu bihi, game da abin da suka bashi labari, an gane ko? La li ghairihim, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaskantar da waɗanda suke ba mu'minai ba, domin nan da ya ce yu'minu billahi, yayi imani da Allah, intabe, wa yu'minu lil mu'minina, yayi imani da mu'minai, sai ka bambanta imani in yana da alaka da rukunnan imani sai a ƙara mishi ba'u. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi bi. Amma imani in yana da alaka da gaskatawa wadda bata shahi aqida ba, ba i'tiqadi ba, sai ta koma ta'addi da lamun. Shi yasa ya ce wa suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, nan ma'anar shi lan nusaddiqaka. Ba sani ko mun fahimta ba. To shi yasa Allah ce yu'minu billahi, yayi imani da Allah, dan shi Allah imani ake da shi. Wa yu'minu lil mu'minina, bai ce wa yu'minu bil mu'minina ba, dan imani da mu'minai ba daga cikin rukunin imani. Kaga in baka san larabci ba, shi yasa malaman da suka ce akwai niyaba, wani harafi na wakiltar wani harafi, an ka ce akwai sharuɗa. Waɗanda sun ka ce kuma a'a duk ma'anar su ɗaya, an ka ce a'a inda bai tabbata ba kishiyoyin juna ne, duk sai an yi taƙayyidi an kawo shurut. Waɗanda sun ka ce kuma akwai at-tadammun, kawai sai sun ka ce a cire wannan fi'ilin a kawo fi'ilin da ya dace da shi. Shikenan su malaman basar sun ka ce yu'minu ba lamun kin za a cewa ba abin nan a canza fi'ilin, a ce wa yusaddiqu lil mu'minina. Shikenan yana gaskata da mu'minai, ko ba ka ba ne? Tun ana cewa yusaddiqul mu'minina, ko sai ka ƙara lamun litta'kidi, ko ka kawo wani fi'ili wanda yake nuna gaskatawa. An gane ko? To wa yu'minu lil mu'minina, yana imani da mu'minai, ma'anahu kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaskatar da waɗanda ba mu'minai ba, tunda an ce wa yu'minu lil mu'minina, yana gaskantawa mu'minai, to waɗanda ba mu'minai ba ha kenan la yusaddiqul kafirin, kenan nan raddi na Allah ya musu, ku ba gaskata ku yake yi ba, kawai dai yana barin ku da halin ku ne. Mun ji wannan da kyau ko? Malam ya ce fi ma akhbaruhu bihi la li ghairihim, wallamu za'idatun, ita lamun da anka ce lil mu'min ya ce za'idatun lil farqi, an kawo ta za'ida. In an ce za'ida ba ana nufin cikin Qur'ani akwai abin da aka ƙara ba, a'a ana nufin an kawo ta ne dan ƙarfafa ma'ana. Za'ida fil lughati al arabiyya, ma'ana cikin larabci ba a da buƙatar ta, ana iya cewa yu'minu lil mu'minina ay yu'minu lil mu'minina yusaddiquhum, yana gaskanta su. Ina fata an fahimta. Yace to lil farqi bayna imani taslimi wa ghairihi, don a bambanta tsakanin imani na miƙa wuya, kenan shine ake kama ba'un kullun amana billahi, wa ghairihi da imani na gaskatawa shine yu'minu lil mu'minina, kaje da an ka kawo su. Wa rahmatun lil ladina amanu minkum, wa rahmatun ya ce bir raf'i, akwai qira'a da raf'a, ita ce qira'a ta jamhur. Wa rahmatun lil ladina amanu minkum, kenan ya ce atfan ala udhun, kenan huwa udhunun wa rahmatun lil ladina amanu minkum, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai saurare na kuma rahama ne. Yace to wal jarri, akwai qira'a da jarra, kaga nan na Jalalaini shike da matsala, wato wasu littattafai na qira'at tafsiri sai su ce maka an karanta da kaza, an karanta da kaza, amma shin wane ne karanta da kaza din, wane ne karanta da kaza din? Shi cikin su qira'o'i ne dukkan su mutawatirai, ko wata ta inganta wata bata inganta ba? Amma saboda wani lokacin ba kama malami da kai ba, uslubin da yake son ya rubuta littafi na takaitawa ne. In kana son faɗaɗa bayani koma cikin ummahatul kutub. Ba sani ko mun fahimta ba. To sai ya ce atfan Wato wal jarri kenan, akwai qira'a bil jarri kenan, atfan ala khairin, atfi da akan khair. Wane ne ya karanta wa rahmatin lil ladina amanu minkum? Imamu Hamza, ɗaya daga cikin qurra, qira'a ce mutawatira, ya karanta wa rahmatin lil ladina amanu minkum. Kenan sai ya zamanto shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da anka ce udhunu khairin, sannan kuma wa rahmatin, shi kunne ne na alkhairi kuma mi rahama ne. Kuma duk waɗannan babu matsala kan su. Da ka ce udhunun wa rahmatun, da ka ce udhunu khairin wa rahmatin, duk dai larabci yare ne mai yalwa, kuma Qur'ani ya saka waɗannan kira'o'in. An gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahama ne lil ladina amanu minkum, ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku. To a nan kuma sai an kace waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi imani ai su ne mu'minai ko? To kuma can wani wuri Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dukkan bayi. To yanzu ya za mu yi da wannan? An ce rahmatun lil ladina amanu minkum, ko an ce wa rahmatun lil ladina amanu minkum? Can lafazi ya zo am, nan ko lafazi ya zo khas. Tau kaka za a yi? Kaga nan sai a ce maka duka alqur'ani ne. Pa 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 pa. An gane ko? To a nan sai ka ɗauki guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam rahama ne ga talikai, sai wanda ya kiya. An turo shi, ya zo da rahama, an yi muku bayani, rahama ne gare ka. In ka karɓa don kanka, in baka karɓa ba don kanka, rahmatan lil alamin. Ba sai ko mun fahimta ba. Ko kuma rahama ne lil alamin ga talikai, amun ne urida bihi al khusus, ko makhsusun bi hadhihi al ayat, wa rahmatun lil ladina amanu minkum. Ko kuma a'a, rahama ne lil alamin ga nan talikai a nan duniya, sanadiyya ce ta rahama. An gane ko? Wa rahmatun lil ladina amanu minkum, nan rahama khassa ce wadda take da alaka da imani da kuma shiga aljanna. Akwai rahama amma, shine rahama ne gare mu da Allah ya turo shi. Da yawan waɗansu mutane ana iya halakar da su, ko ba ka nan ba ne? Amma sai ba halakar da su ba. An ka jira, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kasancewa shi na cikin su ba a yi musu azaba ba, ya zan mi? Ya zan rahama. Ya zan rahama ga kafiran duniya gaba ɗaya, saboda ya zo da addinin da in sun ɗauki ilimin shi suke amfanuwa da shi har su samu cin nasara. Da yawan ilimin da Turai take amfani da shi a yanzu nawa ne? Na musulmai ne. Lokacin da musulmi suka zo ƙasar Spain, babu ci gaba a Turai, sai suka zo suka kafa daula sunanta Andalus, Andalusi. Suka shekara 857 suna karantar da Turawa. Sannan da yaren Larabci shine yaren gwamnati, shine yaren ilmi. Yanzu Turawa da suka sace wannan ilimin, dibi yanzu irin yadda suke kere-kere, bai zan rahama gare su ba? Ya zan rahama gare su. Shi yasa akwai wani babban marubuci sunansa Fuad Sezgin, ɗan ƙasar Turkiyya ne, yana ƙasar Jamus, Frankfurt. Ya gano term na ilimi, term mustalah scientific 35,000 waɗanda Turawa suka ɗauke na musulmi, suka je Turai suka aje su suka yi tarjama. 35,000. Ka shiga cikin intanet ka sa Fuad Sezgin, kaga wane ne Fuad Sezgin. Da haka yana da kyau. Littafi 2,500 ya gano waɗanda Turawa tarjama ɗaya sun kai sun ka ɗauka na musulmi ne asalinsu. Don yana jin yarukan Turawa kuma yana jin waɗanda na Larabci. Muna tsoron masu kashe shi, duk da ke na ƙasar Jamus idan yana da wahala su kai gare shi in yadda suke so. Ina fata an fahimce ni. To don haka yana da kyau mu fahimci irin waɗannan abubuwa. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi rahama ne, ba a yawan kan janaba ba sai zakko shi ya zan rahama. Su kai su Turawan da yawan abubuwan da suke amfani da su na musulunci ne, sun ɗauke su ne sun canza musu suna sai sun kace Boko Haram don ku ci gaba da yaƙa su rinka mai da ƙasashen musulmai baya, bayan ilimin musulmi ne suka saci. Allah ya kyauta. To Allah ya ce walladina yu'dhuna rasulullah, waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Bakin bayanin da mai Jilali ne ya kawo kenan, kuma ina ganin bakin bayanin da za mu iya kawo kenan. Waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da azaba mai radadi. An gane ko? Ma'ana tun da nan duniya waɗanda suke cutar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya tsine musu tun daga nan. Innal ladina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya tsine musu. Sannan waɗanda suke cutar da mu'minai su ma suna cikin wannan, walladina yu'dhuna mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ina fatan fice ni. Cutarwa kuma an ka ce yu'dhuna fi'li mudari'i yufidu at-tajaddud wat takrar, yau da gobe jibi da gata. Sannan cutarwa kala biyu ce, an gane ko? Ta fuskar mi? Ta fuskar nau'i. Cutarwa da abin da ba a gani, ka tuhumci mutum da zina, ka tuhumci mutum da aikata wani sabo wanda bai aikata ba, kaga ka cutar da shi. Ina fatan fahimci ne. Amma iza'un ne ma'anawi, Ka cutar da shi da kalima ko zagi ko cin mutunci ko kage ko wani abu. Akwai iza'un hissi, cutarwa wadda ake gani, shine ka ɗauki takobi ka kashe mutum ko ka yanka shi ko ka halbe shi. To duka waɗannan cutarwa ne. Shi yasa sai ka kasa su gida biyu, al-iza'ul hissi wal iza'ul ma'nawi. Sannan ta fuskar zamani kuma sai ka kasa shi gida uku: al-iza'ul madi, al-iza'ul hadir da al-iza al-mustaqbali, zuwa gaba wanda za a iya yi. To haka za ka karanta su sai ka gani. To a nan ƙarƙashin wannan sai ka fitar da matsala ta hi dubu. Cutarwa ta fuskar yi mutum ƙarya ma'anawi na, cutarwa ta yi mutum ƙage, ga 'yan jarida nan misali a zo a faɗo ta magana wadda ba ita ba, ko a yi kaza, cutarwa gashi nan gashi nan gashi nan za a cutar da ku. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa waɗannan abubuwa za su afku, maganin su kuma Allah ya ba mu magani. Ba ya ce za su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, kuma ya faɗi cewa suna da azaba mai raɗaɗi da tashin alƙiyama. Allah ya faɗi irin azabar da za a yi musu. To kuma muminai ma za a cutar da su. Ina fata an fince ni. To menene magani? Magani Allah ya faɗe shi kuma cikin suratu Ali Imran: la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira kathira kathira. To ina magani ya Allah? Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Kaji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Dan haka ayoyin da sun kai bayanin yadda za a yi munafiqai azaba suna nan cikin Alqur'ani masu yawa, sai ka ɗauko su. Lahum azabun fil hayatid dunya wal azabul akhirati ashaqqu wa ma lahum min Allahi min waq. Innal munafiqina fi ad-darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Karanto waɗannan ayoyi, suna da azaba mai radadi. Allah kai mu tsari. Malam, mu je aya ta gaba, lokaci yana tafiya. Na'am, yahlifuna billahi lakum liyurdukum.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Na'am, Ibn Ashur ya ce adala an uslubil hikayati anhum bi kalimati minhum. Ma'ana Allah adala nan kamar asalin al'adlu lokacin yayi adalci, kuma lokacin ana nuhin adala bihi shine ya daidaita da shi, adala anhu kuma ya karkata daga wannan. Shi yasa akwai al'adlul balaghi cikin uslubin balaga, maimakon a kawo wannan sai a karkace a kawo wannan. Al'adlu sarfi, maimakon a kawo wanga wazani sai a kawo wannan. Al'adlu nahwi, maimakon a kawo wannan jumla sai a cire a kawo wannan. Duka ana karatun shi. Da kuma al'adlu wajen malamai na shari'a da usulut tafsir shine maimakon a ce kaza sai a ce kaza, amma kaza ake nufi da shi. Nawa ka sani cikin al'adalu? Kai maza ba wancan al'adalu wanda ka riƙe ba kullum al'adalu adalci. Yace to adlun nan an karkace ne an uslubil hikayati anhum, ma'ana Allah ya bar wannan uslubin na ba da labari da yake cewa wa minhum li'anna ma haka huna halun min ahwali jami'ihim, domin wannan dukkan su suna yin irin wannan ɗabi'a. In ya ce wa minhum can min in mun ɗauke ta bayaniya dukkan su, amma zance mafi inganci tab'idiyya ce. Akwai waɗanda suke kaza, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, kaga ashe akwai wanda ba la yalmizuhu fi sadaqat. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, akwai waɗanda ba su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama huwa udhun. To yanzu kuma sai ce yahlifuna billahi lakum liyurdukum. To me yasa sai canza uslubi? Yace can da ya ce minhum saboda ɗabi'o'i ne na sashen munafikai, wane yana kaza, wane yana kaza, sashen suna kaza, sashen suna kaza. Amma nan da ya ce yahlifuna billahi, ya ce to nan saboda hali ne dukkan su, duk munafiki idan ya ga za a gano shi zai yi rantsuwa da Allah akan ƙarya. Kaji alaka wannan aya? Yace kuma wannan jumla isti'nafi ce ibtida'i, ma'ana an fara magana ne wanda yake tana da nata sako da take isarwa, li i'lamir rasuli sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin bi anna al munafiqina yahlifuna al ayman al kadhiba. Allah ya sanar da manzo saƙon da wannan aya take ɗauke da shi, a sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna rantsuwa ta ƙarya, fala taghurruhum aymanuhum, dan kan rantsu su ta rude su. Dama mun faɗi wannan. Wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum, ko ba haka nan ba ne? Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun, law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhala lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Munafiki Allah bai da kima gare shi, shi yasa yake iya gitta sunan Allah don a yadda da Allah a bashi dama yi cin amana. Ina fata an fahimci, kaga wannan kaskanci yayi yawa. To wannan dan saboda shi yasa in ka ga mutum ka san mutum mace amana na ko rantsuwa dubu ya kakarda, shedan ma ya irin wannan rantsuwa.
Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Allah ce fadallahuma bi ghurur. Rantsuwar banza ta, rantsuwar dan giya da mutumin banza da kuma wanda bai kwashi kanshi ba. Ina fata an fahimce ni, kan baka yadda da shi in ka sani. Shi yasa wani da kaga yayi rantsuwa ko mata ta yi rantsuwa gaba gare sai ta ce hawa baka san shi na ba. Eh, ta ce ni wancan bai yarda da shi ba. Ka san wato mutum in ya kai matuƙa da rashin yarda da wani sai ka ji ya ce kai ni wancan abu guda na zai cewa in yarda da shi. Shi ce Allah ɗaya na. Banda wannan ban san abin da ya faɗi in yarda da shi ba. Ma'ana kenan kalmar shahada, to ai mutum ya ce Allah ɗaya na, ai wannan kalmar shahada ce, kowa ya san da babu wani shakka a cikin ta. Allah ya kyauta. To kaji dalilin da yasa aka kawo, don saboda kada a rudu da rance-rancen da suke yi na iska ne. To wannan shine munasaba tsakanin wannan aya. Al-isti'abu fi bayan al-asbab, sai suka kawo cewa akwai sababin nuzul guda kacal a ƙarƙashin wannan aya. Sun kawo ta daga Qatada. Qatada yake cewa an ambaci kenan wani mutum daga cikin munafikai yana cewa wallahi inna haula ila khiyaruna wa ashrafuna, kenan waɗannan su ne mafi alkhairi daga cikin mu. An gane ko? Yana cewa munafikai, ya ce waɗancan su ne mafi khiyar, zaɓaɓɓu daga cikinmu da mafi daraja. Wa in kana ma yaqulu Muhammadan haqqun haqqan lahum asharru min hamir, duk da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa su ne mafi sharri daga hamir kenan, kamar me ake cewa, dabbobi ko jakuna kenan. Yace to fasami aharadul min almuslimin, sai wani mutum ya ji wannan magana sai ya ce fa qala wallahi ma yaqulu Muhammadul haqq, lalle abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne, inhum illa kana an'ami balhum adallu ko wala anta asharru min alhimar, kai karama jaki da kai jaki ya fika. To yan sai wannan mutum ya ce zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari, fa arsala ila ar-rajuli fada'ahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan munafikin ya ce me yasa ka faɗi wannan? Yace faja'ala yalta'inu wa abin nan yalta'in yalta'inu yana cewa in ya faɗi wannan Allah ya la'ance shi ne yalta'in, ma'ana yana la'antar kansa, wa yahlifu billahi ma qala zalika. An gane ko? Waja ar-rajul muslim yaqulu allahumma saddiq as-sadiq wa kadhib al-kadhib, sai mu'min ya zo yana cewa musulmi kenan, Allah ka gaskantar da mai gaskiya tsakanin ni da wannan, ka ƙaryatar da mai ƙaryaci. Fa anzalallahu fi dhalika yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Wannan asar shi ma bai inganta ba, amma dai rantsuwa suna yin ta. Ba sani ko mun fahimta ba. To mu dawo cikin Jalalaini. Yace yahlifuna billahi lakum, suna rantsuwa da Allah, lakum gare ku, ayyuhal mu'minuna, ku mu'minai, fi ma balagakum anhum, na daga abin da ya kai ga labari naku daga gare su, min adhar rasuli, na cutar da manzo, annahum ma atahu, su ce busu aikata wannan ba, li yurdukum, dan saboda su samu yardarku. Kaga wai dan saboda rantsuwar da suka yi, dan dai ku yarda da su. Kai barmakon ka nemi yarda Allah sai ka kuma kana neman yardar wani. Eh, Allah da adda sammai da kasai, duk abin da wannan mutumin yake da shi wanda kake neman yardar shi, Allah ne ya bashi, kuma yana da linkin linkin ba linkin din shi. Don haka neman yardar bawa don ka fusatar da Allah, wannan abu ne wanda yake kaskanci ne. To wallahu Allah wa rasuluhu, da manzonsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a haqqu an yurduhu, su suka fi cancanta su yarda da shi, su yarda da shi kenan. Ardahu, in an ce radiya ya yarda, ardahu ya yarda da shi kenan, su yarda da su bi ta'ati, da da'a, in kanu mu'minin, har in sun kasance mu'minai. Ina fata an fahimce ni. Yace to in kanu mu'minina haqqan, har in mu'minai ne haqqan haqiqatan, tabbas kenan. Wa tauhidud damiri, mai Jalali da ce wa tauhidud damiri, da an kai tauhidin damiri, me aka nihin tauhidin damiri? Tun da damir wani lokacin zuciya ake nufi, damir kuma cikin nahawu kamar ka ce ana, kuma damir na ana nufin abin da a koyi, admar shay'a bi ma'ana ai akhfahu. To nan wani irin damiri ake nufi? Ina fata an fahimta. Wa tauhidud damir, abin da yasa an ka kawo damiri na mutum ɗaya, litalazumir rida'aini, nan damiri na nahwu ake nufi, hu da ana, akwai damirur raf'i albariz, akwai almustatir, akwai ad-damirul munfasil, akwai almuttasil. To tauhidud damiri, an yi tauhidin damiri litalazumir rida'aini, domin yarda guda biyu tare da su suke, da yarda Allah da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare suke ko tare suke ba? Shikenan, shi yasa ce an yurduhu. Wadansu malamai suka ce hakan da domin tare suke, an gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum, bai ce idza da'awakum lima yuhyikum ba. Kaga saboda kiran Allah tare da kiran manzo ke, kiran manzo tare da kiran manzo Allah yake. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Ina fata an fahimci ni. Sun ka ce au khabarullahi, ko a ce an yurduhu labari ne na Allah, wa rasuluhu mahdhufun na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an shafe shi kenan. Wato wallahu ahaqqu an yurduhu Wa rasuluhu shi ma ahaqqu an yurduhu. Na fata an fahimta. Shikenan sai an ka shafe na manzo, sai an ka kawo na Allah. Kenan wallahu ahaqqu an yurduhu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Shikenan waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, na Allah ne an ka shafe. Kenan sai an ka ce wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu dan saboda mi? Dan saboda tare da yarda Allah ta manzo sallallahu alaihi wasallam tare take. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, an yurduhu ad-damir yarji ila al-madhkur, wallahu an ambaci sunan Allah, wa rasuluhu an ambaci sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, ahaqqu an yurduhu ay al-madhkur min hadhihi al-asma ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Kaga in baka jin larabci kullun kana takaba da kana jin larabci, sai ka ce to shin Qur'ani an ce an yurduhu, ai ba a ce an yurduhu ma ba. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha, bai ce ilaihi ma ba. Sun ka ce saboda nan biyu ne, amma sai ce ilaiha saboda tijara ita ce take yawan shagaltarwa, sai hankalta ma wanda ya fi shagaltarwa. Amma da ya zo can cikin suratul tauba ya ce wato walladina yunfiquna adh-dhahaba wal fiddata, sai ce mi wala yunfiqunaha adh-dhahaba wal fidda, nan sai hankalta ma al fidda, an gane ko, saboda ita ce awwalu mazkur. Wa man yaksib ithman aw yarmi wato man yaksib ithman aw khati'atan thumma yarmi bihi bari'an, to nan kuma sai ce khati'atan yarmi bihi, fa ba da bil mazkur awwalan, wato wanda yake da farko, domin inda khati'atan ce ta ƙarshe ce aw yarmi biha. Duk inda ta je ta kai ta kawo, larabcin Qur'ani ba larabcin wasa ba ne, Allah ba wasa ba ne. Shi yasa in ka iya dan guntun nahawunka da dan guntun larabcinka, wallahi ka sha Qur'ani, ka tai wajen malamai ka zamna ka koyi yadda in ka ji an faɗi magana ya za a taujihinta a larabci. Ka nemi ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun na ash-shaykh as-samir al-halabi da sauran manyan littattafai. Amma kai ka ji kai dan larabcin ka na kwana 2 kwana 3, shikenan suka ce gane larabcin Qur'ani, ce ba an kai Qur'ani wasa ne. Qur'ani ba wasa ba ne. Ina fata an fahimce ni. Wannan kuma ba mun rena karatun zamani ba, ko mutum ya je ya karatu ba haka muke nufi ba. Amma kuma ai Allah ai shi a ƙarshen girma. Da haka kaka idan larabcin ka ko irin wasu mulhidin, ka karanta wasu abubuwa da waɗansu mulhidin, wani dan ƙasashen musulmai ya je ƙasashen turawa ya yi karatu ya dawo yana suka Qur'ani, ko kuma wani kafiri ya karanta larabci irin cikin almustashriqin ya zo yana suka alqur'ani, yana kawo wasu shubha ya ce larabcin Qur'ani bai yi ba. Kai baka dawo ma ma'abuta alqur'ani ba waɗanda suka yi imani suka san shi suka yi bincike kan shi, suka ce ai an ce kaza, ai kaza, ai kaza, nan sai ka saki hanya. Allah ya kyauta. Dan haka suna rantsuwa li yurdukum, malamai suka ce don su nemi yardarku. To kuma Allah ya ce suna rantsuwa don saboda suna jin tsoro, an gane ko? Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraquna. Sai malamai suka ce duk rantsuwar da za su yi, duk illar da zaka ji Allah ya kawo, an gane ko, tsoro ne yasa suke yin ta. Kenan yurdukum, me yasa suke neman yardarku? Saboda suna jin tsoron ku. Duk wani abu da za su rance saboda shi, asalin shi shine tsoron. Tsoron ka koma cikin Adwa'ul Bayan fi idah al-Qur'an bil Qur'an da wannan bayani. Malamin ji aya ta gaba, Allah ce alam ya'lamu annahu
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدين فيها.
Duba da kyau ne. Fa anna lahu
فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Na'am, alam ya'lamu, shin ba su da masaniya su waɗanda suke yin rantsuwa da Allah da ƙarya? Ibn Ashur ya ce hadhihi aljumla tunazzalu min jumlati wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu manzilata at-ta'lil. Ma za a ɗauki wagga ayata, wato alam ya'lamu, ta zama to matsayin illa ce ta wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Da an ka ce Allah da manzon shi su suka fi cancanta su nemi yardar su, sai ce mi? Sai ce matsayin ta'alili take, li anna al-aqila la yarda li nafsihi amalan yaqulu bihi ila mithli hadha al-azab. Domin wanda adda hankali bai yarda ya aikin da zai dawo da shi zuwa ga wannan azaba da Allah ce zalikal khizyul azim. Dan mi za a kada ka cikin kaskanci? Al khizyu nan kaskanci ake nufi. Don mi? An gane ko? Saboda irin wannan fala yaqdimu illa ma ya'lamu anna man yuhadidu Allah wa rasulahu yusiru ila hadha al-masir as-sayyi. Domin duk wanda ya san cewa fala yuqdim ala zalika, ba za ka yi ƙoƙari ba ka jajirce sai ka yi aiki, illa man la ya'lamu, sai wanda bai da sanin cewa ba annahu man yuhadidillaha wa rasulahu yasiru ila hadha al-masir. Domin in ka san zaka kaskanta duniya da lahira, zaka da azaba ta wutar jahannama, kana zuwa kai wannan aiki. Kenan abin da ya sa munafikai suke yin wannan aiki saboda ba su da masaniyar cewa man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha, kuma shina da kaskanci.
Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Shi yasa in kana son ka gane mace a duniya shine munafiki. Ya ce oui, ya ce no, ya ce a'a, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Na ba da dalili. Kai tsaya, oui oui, no no. Kafiri gashi nan zamani a duniya ya ce bai yadda ba, shi bai yi imani da Allah ba, kuma gashi nan. Mumini kuma ce ya yarda da Allah kuma shi na nan, amma kai ka yi nan, ya an jima ka yi can, kana ba kanka wahala, ba wanda zai yarda da kai. Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa kuke ganin al'amuran rayuwa suke da matsala, saboda mutane duk sun ɗauki irin wannan ɗabi'a, illa man rahim Allah. Sai ga mutum yana cewa a'a, ai an kai kaza. Kai ka yadda ka yi imani ko baka yi ba, shikenan, magana ta riga ta ƙare. Na fata an fahimci ni. Kana tare da mutum ko baka tare da shi, amma wani bai son ya nuna ba bai tare da kai, saboda yana son ya ci amfanin baiwar da Allah baka ma bai kaunarka. Kai ko yau da gobe, Zuhair ya ce mai sha'irul hauliyat, wanda daga shekara zuwa shekara cikin shu'ara'ul jahiliya ke bayyana, shi yasa ake kiran shi sha'irul hauliyat: wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. In dai kana da wata ɗabi'a, kana cikin mutane kana mu'amala da su, ko da kana zaton wannan ɗabi'a ta boyo, yau da gobe za a gano ta. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila, in ji tarafa shiku, wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Da sannu kwanaki za su nuna abin da kan jahilta, waɗanda kake ganin su ne za su iya matsaye, sai ta bayyana a ce a nuna maka da su za a yi haɗuwa a kashe ka. Waɗanda kake ganin makiyanka ne, ashe su ne suke son ka, amma saboda munafiki yana da zaƙin baki, yana da ƙoƙarin ya nuna gaskiya, shi ko wanda yake son ka tsakani da Allah bai buƙatar sai yayi karuwanci, sai ya nuna wani magana, zai yi abin shi cikin ɗabi'a. Sai shi yasa da yawan mata suke afka cikin hatsari, saboda mayaudaran su kullum suke nuna musu masoyansu ne. Shi ko wanda yake son su tsakani da Allah bai buƙata ya ƙarya. Ita ko mace ta haison maƙaryaci da munafiki. Kaji Shauki ya ce: khada'uha bi qawlihim hasna'u wal ghawani yaghurruhunna thana'u. Yan mata, al ghawani mace allati istaghnat bi jamaliha an zina, wanda ko bata yi kawa ba tana da kyau. Yace to wal ghawani yaghurruhunna thana'u, abin da ke yaudara su yabo. Sai ga katon kaddara gayi, katon kaddara mai onzu, ka san onzu ko 11 ƙasa shi ka tahiya, ƙafafu ne guda biyu 11 na. Sai ya zo ya cika ta da surutu da ƙarya, ta amso kuɗi wajen mai kuɗi kuma ta bashi, ta gina shi, kuma shi ƙarya yake yi. Ƙarshen ta kuma ya lalata ta, sai ya ga waɗancan sun gudu sun bata, kuma ya ki auren ta, ya je aure wata. Ina fata an fahimci ni. Shi yasa ku yi hattara da munafiki da mai ƙarya. Suna son su sa riga mai kyau, magana mai kyau, nuna suna son ka iya kaza ka, duk ba a buƙatar wannan. Mai son ka tsakani da Allah baya buƙatar sai yayi wani tasannu ya matsa maka shi. Son ko kana nan ko baka nan, yana nan, kuma mu'amalar tana nan irin yadda take. Wannan shine gaskiya. Yasa ko aure ka je ka ga wai yarinya tana ta yawan ba ai kaza ba, ba ai mai kaza ba, ba ai mai kaza ba, to wallahi hattara. Paske wanda take son ka tsakani da Allah ba ta buƙatar sai ta wahalar da kanta lokacin da ka zo ta nuna tana ƙaunar ka. Tana nan, ko wani sharri za a yi ma za ta iya kare ka. Amma mai cewa ba kai kaza ba, ba kai kaza ba, ashe an san zaka ba da wani abu da ka daga a ce ku bar shi, sai ya gane kuri ne. Don haka wallahi kai hattara, ko ustazu kake ko juju kake, kai ga shari'ar duk duniyar ga, in ka tayi wajen neman aure suna su ci kuɗin ka, kuma wallahi ba za su biya ka ba, dan babu takarda kuma ba abin da za a yi, ko ba haka nan ba ne? Yasa wallahi ka ba bi Allah, kuma wallahi ka dinka kyauta zama mutane na gari, don kaga baka taimaka ma babanka, baka taimaka ma mamanka, baka taimaka ma malamai, baka taimaka ma mutane na gari, kana can kana ba da miliyoyi, sai a ji random. To mace ta mutum 10, 20 suna so, kowa ya ta zuba miliyoyi, random sai ta ba da random, dole dai mutum guda zai aure ta. Tana yin random sai ka ji wane an ci shi miliyan 10, wane 7, wane 8, wane 20, wane kaza, kuma mutum guda na ya aure ta. Kuma shi uba ne ba bai amsa jikka 10 gare shi. Kaga ko mallamai suna ƙara addu'a su ce Allah ya ƙara. Ko wancan sai ce Allah shi ƙara, wanda bai ba ba ne jikka 5 ya ta ya kai jikka 500, miliyan 5, miliyan 10 a waɗansu gidaje. Allah kai mu tsari. To dan haka ne neman yardar wani wannan wato abin nan ne. Malam mai Jalalaini to shi ko da ya ce shi Ibnu Ashur ya ce ta'lili ne kenan, wanda duk ya san zai haɗuwa da azabar Allah ba zai yi irin wannan wato abin nan ba. To shi kuma mai Jalalaini sai ce alam ya alamu, shin bu su sani ba, bi sai kawo ba'un kenan kai kasra, bi annahu yadda al'amarin yake, ai ash-sha'nu sha'ani, man yuhadidillaha kenan yushaqiqi, wanda ya saba ma Allah wa rasulahu da manzonsa, domin yuhadid daga alhaddu ne, an gane ko hadada daga hadda shine yayi kiyayya. To daga nan waɗansu malamai suka ce to asalin shi ya ne, asalin shi ya samu asali, tunda kalima ce wadda zaka iske tana da iskali. Waɗansu daga cikin malamai suka ce asalinta daga alhaddu ne, shine alhaddu iyaka, saboda yuhadidillaha kamar sun sanya iyaka tsakaninsu da Allah, suna ganin su ba su shiga cikin mi, cikin umarnin Allah. Ina fata an fahimci ni, sun sanya wata iyaka wadda can da suke son Wato su zauna. Shi yasa an ka ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha. Na al'ilmu malamai sun ce shine ilimi, waɗansu sun ce nan al'ilm wanda yake ta'addi ne zuwa ga fa'ili ɗaya, maf'uli ɗaya, waɗansu sun ce zuwa ga maf'uli biyu, wasu sun ce zuwa ga maf'uli uku, domin alima tana kai ga maf'uli uku, amma babu lokacin da za mu bayanin wannan, ka koma cikin ad-durrul masun. To amma dai alam ya'lamu, shin ba su da masaniya annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, cewa wanda yayi fito na fito da Allah, ya saba ma Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-haddu sun ce shine iyaka, ko kuma alhaddu shine aljanib, shine haddu saifi, ko ba ka nan ba ne? Takobi nan yana da sashi, nan yana da gefe, yana da gefe. Kenan Allah yana wannan ɓangare, ma'ana umarnin Allah yana wannan ɓangare, su ko suna wannan ɓangare. Ko annahu man yuhadidillaha, sun zo sun tsaya bakin iyakar shedan, umarnin shedan suka bi, amma iyaka ta Allah ba su shiga su ma Allah subhanahu wataala biyayya. An gane ko? Fa anna lahu nar jahannama. Akwai qira'a wato da take qira'a ce ba ingantatta ba, wato za a iya ɗauka ta qira'a ce shadda, fa inna lahu nar jahannama, sai zaman to babu matsala, duk ɗaya ne. Lam ya'lamu fa inna lahu ko fa anna lahu, duk dai ma'ana guda za ta bayar, amma wanda ake karantawa da shi fa anna lahu nar jahannam, to sai zaman to yana da wutar jahannama, jaza'an sakamako ne, khalidan fiha, ba a ce khalidina fiha ba, saboda man ma'anarta lafazinta na mutum ɗaya ne, ma'anarta ta jam'i ce. In ka ga dama ka ce khalidina fiha, ba a nan cikin wannan aya ba a larabce, in ka ga dama kuma ka ce khalidan fiha. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce mi wa ma hum bimu'minin, bai ce wa ma huwa bimu'minin ba. Na fata fahimci ni cikin Qur'ani kuma wannan yana da yawa ƙwarai da gaske. Zalika al-khizyul azim, Allah ce to wancan shi abu da an ka faɗa na man yuhadidillahi wa rasulahu fa anna lahu nar jahannam, wutar jahannam, sai an ka ce zalika, to ai bata jima da wucewa ba, ya kamata a ce hadhihi al-khizyul azim, ko ba haka nan ba ne? Tunda abin da yayi nisa shi ake ce mami zalika, wanda yake kusa sai a ce hadha, to ita jahannama hadhihi ya kamata a ce, domin ya ce hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibuna, sai to sai ce zalika. Azabun wutar jahannama shine zalika, kuma yayi nisa. Alhali ko ga Allah ba nesa yake ba, don babu inda da nisa ga Allah, kuma Allah ne yake ba da labari, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Sai malamai suka ce a'a, duk abin da ya wuce in kaga dama in bai yi nisa ba kana iya cewa hadha, in kuma kaga dama kana iya cewa zalika, saboda baka iya dawo da shi. Duk ko abin da ba a iya dawo da shi yayi nisa. Idan ka tatso nono cikin hantsa kana iya mai da shi, kaga gashi kusa da kai amma yayi mai da shi yayi maka nisa, ko haka nan ba ne? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika. Kaga yanzu sun ka wuce. To Allah ce wannan shine kaskanci mai girma, shiga cikin wutar jahannama, domin dan adam duk kima ta duk daraja ta ga yana ci da wuta bal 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 ya kama da wuta, to ka kusan akwai matsala. Ina fata an fahimce ni. To kuma duk wanda ya saba ma Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya faɗa cewa yana da kaskanci a duniya da lahira. Kaga abin da ya shafi mutanen Badar lokacin da an ka halaka kafirai, Allah ya ce wato mala'iku su bugi wuyan kafirai, fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan, sai ce zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu. Banin Nadir da Allah fitar da su, me yasa aka fitar da su? Saboda sun yi kiyayya, sun yi fito na fito da Allah. An gane ko? Walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa la'adzabahum fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar, dhalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu wa man yushaqi Allah fa inna Allah shadidul iqab. Ko ba haka nan ba ne? Dan haka dole saba ma Allah, duk wanda ya bi wutar jahannama, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaji dai duk wanda ya saba ma Allah da manzo, kaji da sakamakon shi. Duk kafirin da sun ka saba ma annabawa sanadiyyar halakar su tun daga zamanin annabi Nuhu har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saba ma annabawa ne. Duk wani wanda kaje ya halaka a zamanin da ya gabata da a yanzu da abin da zai zo gaba, saba ma Allah ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaka halaka kenan. Dan haka da faransan ka da angilan ka da kele-kelen ka, kakka yarda su kai ka ga saba ma Allah. Da ka saba ma Allah, jahilci ya tabbata gare ka, halaka ta tabbata gare ka. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أنا لما لوكتي أتفكر أنت آية كرشي.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Ibn Ashur ya ce isti'nafun ibtida'i, an fara magana ne ibtida'i dan a kawo wata magana tana ɗauke da wani sako mai zaman kansa, li dhikri halin min ahwali jami'il munafiqina, dan a faɗi hali wanda ya shafi dukkan munafiqai. Misali, tunda an ce yahlifuna billahi, dukkan su suna rantsuwa, to nan ma dukkan su suna tsoro, yahdharul munafiqun, munafiqai suna tsoro. Kenan wannan shine halin su wanda ake son a bayyana. An gane ko? Yahdharu, hadara, sai a ce mi yahdharu, yana jin tsoro, yana sauna, ko yana falke. In an ce kana jin tsoro, ai baka yadda kai bacci. To an ce yahdharu, kana tsoro, ko a'a, kana farke, hankalinka a farke ke, kana kula da abu. To sai Allah ce yahdharul munafiquna, an gane ko? Suna tsoro. Kenan wannan hali ne wanda ya shafi dukkan munafikai. An tunazzala alaihim, in ka diba cikin Jalalain ya ce yahdharu yakhafu, munafikai suna tsoro, almunafiquna an tunazzala alaihim, a saukar akan su, ai almu'minin, akan mu'minnai. To kaga yanzu idan ka diba na akwai iskali mai ƙarfi ƙwarai ƙarƙashin wannan aya, ba mu sani ba kuma za a iya kawo wato abin nan da an ka ce yahdharul munafiqun an tunazzala alaihim, daga nazzala yunazzilu tanzilan, an gane ko? Amma akwai qira'a an tunzala alaihim, Ibnu Kathir da Abu Amr ibn al-Ala da Yaqub sun karanta an tunzala alaihim, daga anzala yunzilu inzala. To suna jin tsoro almunafiquna an tunazzala, abin da suke jin tsoro in kace an tunazzala tanzila, domin nazzala yunazzilu sai kace tanzila, masdarun ne munsabik, tanzila suratin alaihim. Koko yahdharu almunafiquna an tunzala, in ka ɗauki wannan qira'a ta Ibnu Kathir da Abu Amr da Yaqub, kenan inzala suratin alaihim, asabkar da sura akan su. To a nan qaqa akwai matsala, akwai iskali, domin an tunzala alaihim suratun, sura tunabbi'uhum bima fi qulubihim, wadda za ta ba su labarin abin da ke cikin zukatansu, minan nifaqi, na munafinci, kamar yadda mai Jalalain ya ce, wa hum ma'a zalika, su tare da haka, yastahzi'un, suna izgili. To qul, kace da su, istahzi'u, ku yi izgili, amru tahdidin, umurni ne na narko, ba ana nufin su yi izgili da ayoyin Allah ba, dan Allah bai umurni da wannan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wannan ba. Amma ka ce musu su yi izgili, kamar yadda an ka ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuke so, amma ai ba haka ake nufi ba. An ka ce innahu bima ta'maluna basir. To inna Allah, haqiqa Allah, mukhrijun, Allah zai fitar, muzhirun ma tahdharun, abin da kuke jin tsoron, ikhrajahu, ya bayyana, Allah ya fitar da shi, min nifaqikum, na munafincinku. To a gurguje, saboda ayar ba za ta samu shiga ba, bayanin ta ba zai shiga gaba ɗaya ba. Anan shin munafikai ana saukar musu da sura? Ai su ba annabawa ba ne. Kuma Allah ce an tunazzala alaihim ko an tunzala alaihim a waccan qira'a ne. Annabawa ke sauka da sako, ko ana saukan munafiki? Kafiri Allah zai turo wai wahayi? Sai dai in wahayin shaytan na, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Waɗansu malamai sun ce an tunazzala alaihim damiri shi na koma ne zuwa ga mu'minnai. Kenan yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim, ay an tunazzala ala almu'minina, domin su mu'minai su ake saukar ba. Shikenan magana ta riga ta kare. Waɗansu malamai suka ce a'a, an tunazzala alaihim kenan an tunazzala fi sha'anihim ne, a cikin sha'aninsu, shi yasa sai sun an ka danganta ta zuwa gare su. To amma kullum ka gani, in an ka ce an saukan maka da littafi, in ba annabi kake ba, ma'ana annabinka an ka saukar ma sai ka samu. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina, ka gani abin da an ka saukar mana. To ai wai aka saukar muna ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ka saukar ma. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kenan in an ce an yi wahayi gare ka, in kai ba annabi ba ne, to ma'ana an yi wahayi zuwa ga annabinka sai ka samu. In an ce an saukan maka, anzalna ilaikum ko anzalna alaikum, ana nufin mun saukar maka annabin ku sai kun ka samu. Kenan sai zaman tona an saukar ma annabi, su munafikai sai al'amarin ya shafe su, yasa an ka ce an tunazzala alaihim. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu daga cikin malamai suka ce to dole a nan sai ana nufin wato an tunazzala alaihim, Allah ya yi magana ne da uslubi, in tabihu, shine na ƙarshe, mu maido hankalinmu da kyau. Wani lokaci in Allah yana magana, yana magana ne akan abin da shi ya shafe shi, shi Allah bai shafe ku ba. Akwai lokacin da in Allah na magana cikin Qur'ani, yana magana ne abin da ku kun yadda da shi, ba wai Allah ya yadda da shi ba. Akwai lokacin da kuma Allah yana magana ne akan abin da duk da ku da Ubangiji kun yadda da shi, ko Allah ya kore shi kuma ba ku yadda da shi ba. Kenan sai mun fahimci wannan da kyau ko? Ɗaya Allah ya yadda da shi, kun yadda da shi, wannan akwai irin wannan. Ɗaya duk ba ku yadda da shi ba, ɗaya Allah ya yadda da shi, ku ba ku yadda da shi ba, ɗaya kuma ku kun yadda da shi, Allah bai yadda da shi ba. To an tunazzala alaihim da an kace munafikai suna tsoron a saukar musu suratu, ai su musu yarda ma akwai Qur'ani ba, balle ha saukar da sura.
Ma'ana na Allah yana magana ne akan shi yake sabkar da sura, ya yadda daga wajen shi take, amma su ba su yadda ba. Yan uwa musulmi ne ya kamata mu dakanta saboda lokaci ya matso. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.